Wa muhtatamin, ya annabi Muhammadu mai daddaɗan makoma wajen da ya cika garin Madina. Yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum, labarin daren aihuwan manzon Allah wani rana ne wanda Farisawa, mutanen Faris,
Kirdado, suka yi bakin ciki
annahum, lallai su, kad unziru, haƙiƙa an musu gargaɗi, bi hululil bu'si, da sakkowan musiba, wan naqami, da azaba. Daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Farisawa suna bautan wuta.
Haihuwan manzon Allah sai suka ga wutansu ya buce. To shine al-Imam al-Busiri. Daren da aka haifi manzon Allah, Farisawa sun yi kirdado, bokayensu sun ba su labari, dama an musu gargaɗi da sakkowan musiba da azaba. Wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un. Daren da aka haifi manzon Allah, katangan Kisra ya kwana. Kisra wani babban sarki ne mai mulki, mai sojoji. Ana aihuwan manzon Allah katangansa ya kece. Wannan katangan ya fi shekara 1000 yana tsaye, katangan mulkinsa. Ana aihuwan manzon Allah katangan ya faɗo. Wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un, ya dare ka shamli ashabi Kisra, rarrabewan ma'abota Kisra, gaira multa'imin, ba na haɗuwa ba ne. Tunda aka haifi manzon Allah da suka watse ba su sake haɗuwa ba, saboda an haifi shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannaru khamidatul anfasi, daren da aka haifi manzon Allah wuta tana bucewa da numfashi. Khamidatul anfasi, mai bucewan numfashi, min asafin, saboda bakin ciki. Ma'ana saboda zuwan manzon Allah wuta da ta yi ajiyan numfashi sai ta mutu alaihi, saboda zuwan manzon Allah. Wannaharu, ƙoraman da ake masa bauta, sahil aini, marafkaniyan idaniya, min sadami, saboda bakin ciki. Da asafin da sadamin bakin ciki ne mabambanta. Asaf bakin ciki ne na ɓacin rai, sadamin kuma bakin ciki ne wanda yake cin ɓargo da ƙashi, yake saka mutum yana ajiyan zuciya. Wasa a sawata, ruwan sawata an bakanta mata rai, ta ji bakin ciki. An gadad buhairatuha, mutanen sawata sun ji bakin ciki saboda ‘yar ƙaramin ƙoramansu ta ƙage. Ana aihuwar manzon Allah akwai wani ƙorama na mutanen sawata da ake yi ma wannan ƙoraman bauta. Ana aihuwar manzon Allah wannan ƙoraman kawai aka ga ya ƙare, kaman an ƙona ruwan haka aka ga ya ƙare gaba ɗaya. Wa rudda wariduha, wanda yake gangara ma wannan ruwan ya sha ya mata bauta, an mayar da shi gida bilgaizi, da ɓacin rai da baƙin ciki, hina zami, lokacin da ya ji kishi ya je shan wannan ruwan. Ka annabin nari ma bil ma'i min balalin, kai ka ce abin da ruwa yake da shi na jiƙa da damshi, to haka wuta ma ya kamu da wannan jiƙa da damshin. Ma'ana wutan Farisa yanda ka san ruwa haka ya zamo mai jiƙa da damshi. Huznan, saboda baƙin ciki. Wa bil ma'i ma bin nari min daramin, haka shi ma ruwa ya zamo yana ƙunƙuna, kai ka ce shi ma ya zama wuta ne. Wal jinnu tahtifu, aljanu suna hatifi. Kafin a haifi manzon Allah, aljanu suna hawa sama su je su yi ɗaurin ɗori, su sato maganganun da ake yi a sama, su dawo da shi wa bokaye. Ana aihuwan manzon Allah, aljanu sai suka fara labari ma junansu, suna ce to me yake faruwa ne? Saboda sun ga gaba ɗaya sararin samaniya ya rikice musu, taurari sun rikice, sai suka fara hatifi. Wal jinnu tahtifu, aljanu suna hatifi. Hatifi shine kaman talfon na waya, sai wannan yana amsa kuwa, yana kiran wane wane wane. Wal anwaru sati'atun, ga haske kuma na manzon Allah yana tashi yana kyallawa.
Wal haqqu, gaskiya, yazharu, yana bayyana, min ma'anan, daga ma'ana, ma'ana duniya ta ɗau haske, ko ina ya ɗau haske, alamun annabta ya bayyana, taurari sun sauko. Wa min kalimi, haka shi ma gaskiya yana bayyana daga abin da ya bayyana na maganganu, saboda bokaye dama sun ba da labari sun ce manzon Allah zai zo. Ana ganin wannan daren sai aka ce to wannan daren fa shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhum, bayan bokayensu sun ba wa mutane labari, bi anna dinahumul mu'wajja, wannan addini na bautan gumaka, karkataccen addini, lam yaqumi, ba dai tsaya ba tunda manzon Allah ya zo. Wa ba'da ma ayanu, bayan abin da suka gani, fil ufqi, a sararin sama, min shuhubin, na taurari, munqaddatun ko munqaddatin, wanda take sariyar da su, wufqa ma fil ardi, ta dace da abin da ke cikin ƙasa, min sanamin, na gumaka. Ma'ana aljanun da suke hawa sama sai a jefo su da tauraro, sai su faɗo su zamo kaman gumaka, su zamo tamkar toka. Hatta gada an ɗariƙil wahayi, har sai da ya wayi gari ya zamo hanyar wahayi munhazimin, ana rushe waɗanda suke zuwa sato wahayi, mina shayaɗi ne, daga shaiɗanu, ya ƙufu, da suke kwaikwayon Isra, gurbin munhazimin da ake rushewa wanda suke zuwa su sato magana. Ka annahum haraban, idan ka gansu lokacin da suke gudu, abtalu abrahatin, da ka zaci gwarazan Abraha ne. A shekarar da aka haifi manzon Allah akwai wani sarki sunansa Abraha. Akwai wani sarki sunansa Abraha, ya turo da giwaye, waɗannan giwayen a zo a rushe ɗakin Ka'aba. Da aka zo rushe ɗakin Ka'aba, aka samu kakan manzon Allah da raƙumansa a wajen gari. Aka ce masa to gashi nan sarkin Yaman ya turo a zo a rushe Ka'aba, don haka yaya za ku yi, za ku fito da mayaƙa ne a tare shi? Ya ce a'a. Suka kama raƙumansa, sai ya tura ya ce ni dai abin da nake roƙo ku sake min raƙumaina. Suka ce a'a, an zo da a rushe gurin bautanka kuma kana maganan a sake maka raƙumanka? Sai ce a'a, ai shi gun bautana yana da ubangijinsa, ubangijin zai kiyaye wannan gurin, amma raƙumai nawa ne, a bani raƙumai na ɗakin kuma yana da ma'abocinsa. Suka sake masa raƙumansa, su kuwa giwaye suka tinkari ɗakin Ka'aba za a je a rushe. Suna tinkaran ɗakin Ka'aba sai ga tsuntsaye garke-garke na tsuntsaye da tsakonkwani a bakinsu. Shine Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashe baka ga yadda Ubangijinka yayi da ma'abota giwaye ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ashe bai saka makircin su a cikin bata ba? Wa arsala alaihim tsairan ababil, ya turo musu tsuntsaye garke garke, tarmihim bi hijaratin min sijjil, suna jifan su da tsakonkwani daga wutan sijjil. Faja'alahum, sai Allah ya mayar da su ka asfin, kaman wani gona wanda karmami ma'akul wanda aka cinye shi. To wannan shekara da aka haifi manzon Allah, a wannan shekara ne wannan babban abin mamaki ya faru. Shikenan da waɗannan tsuntsaye suka zo, sai giwaye suka juya suna gudu. Shine Busiri yake faɗi cikin Hamziya, iz abal filu ma ata sahibul fili wa lam yanfa'il hijawaz zaka'u. Giwa ya ƙi yayi abin da mai giwa ya zo da shi yayi. Lokacin hankalin mai giwa bai lura ba, amma giwansa ya fi shi hankali. Giwa shi yake gudu, masu giwa suna tura giwayen sai sun je Ka'aba, su kuma giwa sun ga tsuntsaye suna guduwa, suka zo suna jefa ma'abota giwayen nan sai da Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Shine Busiri yake faɗa mana a nan, ka annahum, kai ka ce su haraban wajen tsoro, ma'ana su waɗannan aljanu tsoratan da suka yi suke guduwa, ka zaci abdalu abrahatin gwaraza ne na Abraha, au askarun ko wasu runduna bil hasa da tsakonkwani. To nan Imamu ya haɗa abu guda biyu ne, ya haɗa mu'ujizan Wato jefe aljanu da kuma hallakar da aljanu da suke sato wahayi da kuma mu'ujizan giwaye da suka gudu. Sannan sai ya sake ƙarana shi da mu'ujizan yaƙin Badar, lokacin da Annabi Muhammad ya cika hannunsa da tsakuwa, kafirai 1000, Annabi shi kuma da sahabbansa su 300. Annabi da ya cika hannunsa da tsakuwa ya watsa ma kafiran nan ya ce shahatil wujuhu, sai waɗannan kafirai tsakuwan nan ya cika idandunansu. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, Allah ne yayi jifan. To shine Imam al-Busiri ya ce au askarun, ko ka ce rindina ne, bil hasa, da tsakon kwani, min rahataihi, daga tafukansa guda biyu, rumi aka jefe su. Ma'ana yanda waɗannan aljanu suke watsewa suke guduwa, kai ka zaci mushrikai ne a Badar da aka watsa musu tsakonkuna suka makance. Yace nabzan bihi ba'da tasbihin bi batnihima, wannan duwatsu jifa ne aka yi da shi bayan an yi tasbihi a cikinsu, ma'ana bayan tasbihi a cikin tafukan manzon Allah guda biyu. Shi manzon Allah adatan in ya ɗibi tsakuwa sai a ji tsakuwan suna tasbihi a hannunsa, suna ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wata rana manzon Allah ya ɗibi tsakuwa sai aka ji sahabbai, sayyidina Abubakar suka ji tsakuwan suna ta magana suna subhanallah, subhanallah a hannun manzon Allah. Annabi sai ya miƙa ma sayyidina Abubakar, shi ma ya riƙe, sai ya ji tsakuwan suna subhanallah, subhanallah. Sai ya miƙa ma Sayyidina Umar, sai shi ma ya ji tsakuwan suna subhanallah, subhanallah. To yana daga cikin mu'jizan manzon Allah, tsakuwa suna yin tasbihi a tafin hannunsa guda biyu. Shine nan ma Imam al-Busiri ya daɗa muƙarana ya ce nabzan bihi, wannan tsakuwan da annabi ya watsa a Badar, tsakuwan ya cika idandunan kafirai, an yi jifa ne da su ba'da tasbihin bi badnihima, bayan tasbihin da suka yi a cikin tafukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabzal musabbihi. Kai, Imam al-Busiri akwai ilimi. A wannan baitukan guda uku abu ya tara masu tarin yawa. Sai sake ce nabzal musabbihi, kai ka zaci jifa ne irin na mai tasbihi. Ya koma maganar Zannuni kenan, wa Zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ce to kai ka ce nabzal musabbihi, jifa ne na mai tasbihi, min ahsha'i, daga kayan ciki, multaqimin, abun haɗiyewa. Ma'ana Annabi Yunus da aka jefa shi a cikin wato cikin kifi, Allah ya jefa shi a cikin kifi, kifi ta haɗiye shi, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To nan kaman Imamu yayi wani gayauna ne, yana ishara da tunda yana ta nunawa ne haihuwan ya zo da mu'jizozi, to yana ishara ne dai shiga babu mu'jizozi, shine ja alli da wata ila ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. A wannan shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ma Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu. Mun gode maka Allah da ka ba mu Annabi Muhammadu. Mun gode maka Allah da ka ba mu Annabi Muhammadu. Duk ni'iman da ka mana, duk kyautan da ka mana, wallahi baka ba mu abin da ya kai manzon Allah ba. Da haka mun gode, mun gode, mun gode. Mun tare ne don mu gode maka, mu nuna murnan mu, mu nuna farin cikin mu. Gashi tunda aka taru, karatun Qur'ani aka yi, aka yi kasida, aka yabi manzon Allah. Menene laifi a nan? Wa aka zaga? Wa aka ɓatawa? Wa aka barar? Ba annabi aka kira ba? Ba Allah aka kira ba? To zuciyar mumini ne kadai zai ji daɗi. Duk wanda zai ji bakin ciki akan wannan ya kamata ya tuhumi imaninsa. Mun gode ma Allah da Allah ya ba mu manzon Allah. Wannan guri da muke zaune guri ne na amsa addu'a. Ta hani'an nan da muka yi, kamata yayi a lokacin kowa yana ta addu'a, yana kawo manzon Allah a zuciyarsa, na salati, yana faɗan bukatunsa. Waje ne na amsa addu'a. Manzon Allah na tare da mu a nan wajen. Manzon Allah da sahabbansa suna tare da mu a nan wajen. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Wannan maulidi ne na 'yan makaranta muka raka musu, ba mu sani ba ko nan gaba kuma da mu samu wani dama mu yi maulidi, a kira manya-manyan malamai su zo su karanta mana tarihin manzon Allah, mu ji daɗi, mu more. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Wannan shine maulidin mu. Allah ya albarka ma 'yan makaranta, Allah ya albarka ma 'yan zawiya, Allah ya albarka ma abokan arziki, Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya assasa wannan haske, ya bar wannan haske ya ci gaba da ciciya a wannan anguwa namu na Buhari Kwatas har zuwa alkiyama.
Allah, Allah ka ciciyar da wannan haske har zuwa tsayuwan kiyama a wannan bigire, a wannan anguwa. Allah ya albarka ma 'yan anguwa, Allah ya saka ma 'yan anguwa, Allah ya sa duk 'yan anguwan nan su zama mutanen kirki, su yi karatun Ƙur'ani, su zama masoya manzon Allah, su zama masu wazifa, masu salatin annabi, masu girmama iyayensu. Allah ya raba mu da kangararrun matasa, Allah ya raba mu da lalatattun yara. Duk wata uwa da ta zo nan, Allah ya albarka ma 'ya'yanta. Duk yaranmu da suka karanta Ƙur'ani, Allah ya sa su haddace, waɗanda kuma suka haddace, Allah ya sa su zama malamai, malamansu Allah ya saka musu da alheri. ‘Yan uwa, Malam Bashir, Malam Sa'ad, Malam Adamu, Malam Mubarak, Malam Ja'faru, Imamu Malam Rabi'u, da duk sauran ‘yan uwa mujtahidai wanda ma ban ambaci sunansu ba, da ƙoƙarin da suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Masu karantar da yara Alƙur'ani, Malam Umar, Malam Muhammadu, Allah ya sa ya musu albarka, Allah ya saka musu da alheri, su ma Allah ya ba su wanda zai yi musu, ya yi ma ‘ya'yayensu. Da Malam Saidi Ali Baban Karatu, da Malam Bashir, da Malam Bashir har yanzu, abin da kuke yi Allah ya muku, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku, ya ruɓanya muku, Allah Ubangiji ya nauyaya karamansa a cikinku, Allah ya yi ma ‘ya'yanku albarka, ya ba su ilimi, su zamo waliyai, su zamo malamai. Waɗanda suke cikin sha'aninmu, Allah ya shiga sha'aninsu, wanda suke son mu, Allah ya so su, waɗanda suke yi mana hidima, Allah ya musu hidima, Allah ya tsaya ma kowa. Duk wanda yake da wata buƙata a nan, Allah ya biya masa. Duk wanda bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wanda yake fama da kuncin rayuwa, Allah ya warware masa. Wanda yake kasuwanci, Allah ya buɗa masa. Allah ya ɗaukaka kowa. Ga su Malam Gala ana kasuwa, Allah ya kawo kasuwa, Allah ya kawo kuɗi masu nauyi a yi hidima, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga amini na Shehu Muhammadul Mahdi, Shehu Muhammadul Mahdi, malam yana ta ce Maraɗi, Maraɗi. Eh, Shehu Mahdi ɗan Najeriya ne, amma kuma asalinsa Maraɗi ne iyayensa, amma shi mun ƙwato shi, mun ƙwace shi. Eh, Allah Ubangiji ya ƙara wa Shehu Mahdi lafiya, ya ƙara masa karama, Allah Ubangiji ya bashi fiye da tsammaninsa. Allah ya sa wannan shekara ya zama masa shekaran haske, shekaran buɗi, shekaran yaya damuwa. Duk nauyin da yake zuciyarsa Allah ya ɗauke masa, Allah ya haska zuciyar da hasken imani, da hasken yaƙini, da hasken ma'arifa. Allah ya biya masa bukatansa dukka gaba ɗaya, albarkan annabin da muka haɗu a nan domin sa. Wanda suke so su faɗi bukatansu mu musu addu'a ba su faɗa ba, ko ba su samu sun ƙaraso ba, da wanda suke gida, da wanda suka zo, Allah ya saka da alheri. Wanda ya dace mu kama sunansu saboda ƙoƙarinsu ba mu kama ba, Allah ya saka musu da alheri. Ga yaranmu nan, yaran Irfan, dukansu ‘yan albarka, insha Allah wata shekara da a samu duk sun haddace Qur'ani in Allah yadda. Allah da alheri. Fatiha ma salatul Fatih. Kafin mi nan mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatihi 10, qul huwallahu 11, ayatul kursi 10, hadiya ga maulanmu, shehinmu, jagoranmu, wasilanmu, madubinmu zuwa ga Allah, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara ma shehi karama, Allah ya ƙara ma shehi yarda, Allah ya nuna ma shehi yanda yake so cikin muridansa da ‘ya'yansa. Allah Ubangiji ka sa shehi ya alherinsa ya dawwama cikin ‘ya'yansa. Wannan haske Allah Ubangiji ya dawwamar da shi cikin ‘ya'yansa da zuri'ansa da almajiransa. Albarkan manzon Allah, Allah ya gadar mana da sirrin shehi. Fatiha ɗaya, salatul fatihi 10, qul huwallahu 11. Na manta ban faɗi Abdullahi ba, Abdullahi PA na, Allah ya masa albarka shi ma, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, ya biya masa buƙata. Fatiha ɗaya, salatul fatihi 10, qul huwallahu 11. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli. قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، قل هو الله أحد. الله لا إله إلا هو، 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 الله لا إله إلا هو. Dan agaji, Allah ya muku albarka kuma Allah ya biya muku buƙata. A ƙarshe kalman da zan yi guda biyu, nasiha.
Nasiha da jan hankali. Jibi in Allah ya kai mu, za a yi maulidi na zaga gari na gari gaba ɗaya. Wannan rana rana ne mai girma a gurin Allah, yana cikin ayyamullahi, yana cikin ranakun Allah. Jibi idan Allah ya kai mu, yana cikin kwanaki masu daraja. Duk arzikin da muka gan shi a duniya, arzikin musulunci, arzikin Qur'ani, arzikin Ramadana, arzikin Lailatul Qadr, duk arzikin daren gobe ne, daren gobe. A daren gobe ne aka haifi Annabi Muhammadu. Don Allah, ina kiran ‘yan uwa su ji tsoron Allah, su duba alfarman Annabi Muhammad, su kiyaye alfarman wannan rana, su kiyaye alfarman rana. Duk abin da suka san zai kauce makarantar sallallahu alaihi wasallam da karantarwar magabatanmu, so su kiyaye wannan abu. Maraba Sheikh Abdul Fati, Sheikh Muhammad Nasir, mu ba su waje su, duk da kun zo a makare, tuntuna ake jiran ku, sai yanzu kuka ƙara so. A maraba, to ko da ku koma ta nan sai ku zauna a jere. Eh, to zauna kusa da ni Sheikh. Sheikh Muhammad Nasir, Nasiru Sunnatul Muhammadiyya, Bujimi, Allah ya ƙara lafiya, ambasada kuma. Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani Zakin Faila, khadimin manzan Allah, khadimin waliyan Allah, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kare ku, ya kare mu gaba ɗaya. Allah ya dawamar da hasken manzan Allah a zukatanmu gaba ɗayanmu, albarkan manzan Allah. Sun iso, ina cikin nasiha, to zan gabatar da wannan nasihan, kuma kun ga haske ya ƙara ƙaruwa, sai ku yi haƙuri duk da lokacin tashi yayi, ku yi haƙuri ku ji kalmomin da damu ji daga bakinsu. Nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha. Duk abin da ya shafi alfarman wannan rana, to mu ji tsoron Allah, mu ga girman manzon Allah, kar mu yadda mu aikata shi. Abin da muka samu daga magabatanmu, ranar maulidi kasidu ake yi, yabon annabi ake yi, karatun ƙur'ani ake yi, zikiri ake yi, ana tafiya ana nuna girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ladabi da nutsuwa. Don haka iyaye, ku kula da ‘'ya'yayenku, ku yi musu nasiha. Duk wanda ya zo nan wajen ya zamo ambasada. In kana da aboki da ka san kangararre ne, zai fita ya yi wani abu wanda bai dace ba, ka ja hankalinsa. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wallahi da ka fita ranan zagagari ranan maulidi ka yi wani abu na rashin kunya na su'ul adabi wa manzan Allah da sunan san annabi, wallahi gwara baka fita ba, gwara ka zauna a gida. Ka kiyaye wannan. Annabi, maganan manzan Allah ake yi. Akwai yara da suke fakewa da maulidi su fita su yi abubuwa na fitsara. Su dama ba maulidi suka fito ba, sun fake ne da wannan ranan, sun ga alaman cewa wannan ranan ne da su fito su biya bukatunsu. To hukuma su shiga cikin wannan al'amari, su daɗa sa ido, iyaye su kira ‘ya'yayensu su ja hankalinsu. Shi maulidi san annabi ne zalla, ba wani abu na shirme da tashin hankali da kuma rashin ladabi da sauransu. In an yi maganar manzon Allah, to ana magana ne na nutsuwa. Me Allah ya ce akan manzon Allah? Ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku girmama annabi, ku kambama annabi, ku yi tasbihi safiya da maraice. To wannan girmamawan, ko sunansa aka ambata, to ya kamata a ga ka samu nutsuwa. In aka kawo tarihinsa, ya kamata a ga ka samu nutsuwa. Ranar aihuwansa kuma rana ne na farin ciki, rana ne na zaman lafiya, rana ne na girmamawa. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Dan tsaya a nan insha Allahu. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, Allah ya saka mu kowa da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi wa Imam Junaid Abubakar Sadiq, hakika ya shayar da mu mun karanta taniha, kuma aka zo aka fassara mana Alburda yau a wannan lallai mun yi maulidi. Allah Ubangiji ya saka da alheri, ya ƙara kusanci. Yana cikin gabatarwa kamar yadda ya faɗa, a Imam Rabiu ya shigo wannan fili, muna masa marhaban da zuwa. A kuma bijimayen malaman nan wanda yanzu duniya su ake yayi, ko ka ƙi ko ka so ba haka ne, a Saidi Abdul Fatih Sani Tijani Zakin Faida, muna masa marhaban da zuwa. Ambasada Muhammad Nasir bin Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, shi ma muna masa marhaban da zuwa. Duk da dai gashi a ka'ida saura minti bai fi irin 10 mu tashi ba, amma yanzu za mu ba su, za mu gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya fara daga cikin su laba'as. To shi kenan. Ina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokaci, a wannan wata mai albarka, wata mai falala, watar maulidin Annabi Muhammadu, watan da dukkanin sirri na Ubangiji mutlaki daga hadara Allah ya kyautan shi ga wa'inda yake so. Sai ga mu a tare cikin farin ciki da murna da samun shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka sani, wannan taron namu, wanda ya jagoranci wannan taro, Imam Sheikh Junaid, Digital Imam, dukkanin jawabi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabata, wanda duk abin da za a faɗi, musamman ana shirin fita muzahara zuwa jibi, mun ji irin nasiha zahabiyya ga mutane wanda suke kwaɗayin kishi zuwa su fita su yi zagaye don gwada farin cikinsu da murna ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kuma a kiyaye, Allah ya sa kuma soyayyarmu da Annabi ya zamto sha'ani ne wanda za mu rabbace shi nan duniya da lahira. Wanda tare da ni akwai zakin faida Sheikh Abdul Fati Assani Attijani, wanda na san ya mun wayo ya zo da rana, sannan kuma gashi yanzu ma ya zo. Ga nan kuma babban bakonmu Shehul Mahdi Abubakar, ga abokina Saidi Adam, ga Saidi Rabi'u, da manyan baki. Afuwan, ina mai bada haƙuri in dinga kama suna, musamman ga ɗalibai 'yan uwana wa'inda da yawansu sun samu karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya sa abin da aka karanta ya amfani, Allah ya sa kuma ya amfani iyaye da 'ya'ya baki ɗaya. Dukkaninmu nan 'yan uwa za mu ƙara ce alhamdulillahi, domin a wannan watan wata ne da kowa yake yin farin ciki da murna, amma ana taya wanda kowa dace da wannan farin cikin, ita ce sai tuna Amina alaihi salam. Maulatuna sai tuna Amina, mahaifiyar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ne ta ɗauki wannan sirrin wata 9 a tattare da ita, kuma ta ɗauki wannan sirrin ta zo da shi duniya. Sai ga shi nan yau kowa yana alfahari, yana nishaɗi. Wani yana ce wannan sirrin ya samu sunna yana riƙe da shi, wani yana cewa ya samu madaran soyayya yana riƙe da shi. Kowa da irin abin da zai faɗi, amma asalin sirrin ya samu ne daga mahaifiyar shugaban halitta Annabi Muhammadu. Shi yasa Maulan Shehu Ibrahim ya rera wasu kasidu akan wannan wata mai albarka, yake ce: fa ahlan bi shahrin qad ata bil mukhassasi Muhammadu Abdullahi sirril mumahhasi. Yace farin ciki da wannan wata mai albarka, watan Rabiul Awwal, wanda ya zo mana da wanda Allah yake ɓoye shi, yake keɓance shi, Domin shi Annabi Muhammadu wani irin ajiyan Allah ne wanda Allah yake kaɗaita da wannan ajiyan. Sai wai inda Allah ya zaɓa tukun Allah yake ba su manzon Allah, kamar yadda Allah ya gaya mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Allah ya ce na muku babban baiwa da na ba ku wannan babban kyauta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Laqad jala qabla al-kawni fil ghaibi wahdahu bi idhin wa tashrifin wa sirrin mukhassasi. تستر في الألباس فالكون كله مظاهر ألباس لهذا المخصص. تطور في الأطوار إذ كان وحده تنكر عن عين البصير المفحص. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المخصوص السري ومخلص. وإن بيتوتي duka shehu yana ishara wa duniya cewa duk wanda yau zai yi murna ko yi farin ciki da annabi, to yana taya sai tuna Amina murna ne. Amma abun mamaki a wannan zamanin yau mu da muka taru a nan muna faɗin annabi, wasu kuma suna nan sun ɗauki abin a matsayin izgili a gare mu. A lokacin da ka ce a taru don girmama Annabi Muhammadu, wannan aikin bid'a ne. Wannan aikin a taru don a tuna manzon Allah bid'a ne. A taru don a faɗi darajojin annabi bid'a ne. Amma kuma a lokacin kuma kake taruwa don faɗin falalan sahabbai, wannan sunna ne. Ko ka taru don kai bayanin ƙungiyanka, wannan sunna ne. Ko ka tara mutane don kai bayanin adalcin shugabanka, wannan sunna ne. To wannan sunnan gaskiya akwai ban mamaki a cikinsa. Lokacin da mutum
ce Allah ka mun dan Annabi Muhammadu,
ya ce shirka ne, ka yi shirka don ka ce a baka don manzon Allah. Amma kuma a lokacin da zai tashi je yi maula gidan masu kuɗi, gidan manyan 'yan siyasa, a kan hanya, a masallaci, ya rubuta fi sabilillah, duk wannan sunna ne. Kawai in ka sa Annabi Muhammadu ne ya zamto bid'a. Abun mamaki, lokacin da mutum yake cewa alhamdulillah, Allah saka wa iyayena da alkhairi, sun mun tarbiyya mai kyau, sun kai ni makaranta, na yi karatun alkur'ani, albarkacin abin da suka sa na yi za su shiga aljanna. Amma a lokacin kuma yake ɗaukan iyayen wanda ya zo da alkur'ani yana ce su za su je wutar jahannama. Za ka ga cewa hankalin wasu a kife yake, hankalinsu baya gano musu abin da ya kamata ya gano musu. Wallahi yan uwa, duk wanda a wannan zamanin baya farin ciki da samun manzon Allah, wallahi asara kuma ya taɓe. Dole musulmi ya yi farin ciki da samun annabi, dole musulmi ya yi murna da samun manzon Allah. Shi yasa manzon Allah yana faɗi, wanda daga cikin malamai ya yi iya ƙoƙari ya samu dalilin tabbatan maulidin annabi, amma bai iya samu ba. Domin rashin sanin abu ba yana nufin babu ba ne ba. Yanzu zan iya ce duk garin nan ni ban san me kaza ba, amma idan na faɗa ba yana nufin babu ba ne fa. Da iya samu akwai su suna nan, har makwabci na mana da shi, amma ni ne ban sani ba. To sai mafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga manzon Allah, sai yake tambayansa game da masu yin maulidi, wai yaya lamarin yake? Annabi ya ce man fariha bina farihina bihi. Annabi ya ce wa'innan mutane ne suka yi murna da farin ciki da cewa mu nasu ne. To duk wanda ya farin ciki da samun mu, mu ma za mu yi farin ciki da kasancewar shi tare da mu. Wannan hankali haka kawai ma zai baka. Taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa an yi maganar maulidi, mutane sai su tashi daga asalin menene maulidin sai su koma zuwa ga al-ihtifal bil maulid. Akwai in an ce maulidi, asalin abin da ake nufi da maulidi shine kawai murna da samun manzon Allah. Yanzu kawai ka ji kana murna a wannan watan, a wannan watan aka haifi annabi, a wannan watan aka samu annabi, kai murna da kai maulidi. To amma kuma yin aiki a wannan watan shi kuma wani abu ne, shi ma aiki ne irin na maulidi. Yanzu ni kamar gobe, gobe Litinin ne ko? To ni gobe ba zan yi maulidi ba, amma zan yi azumi. An fahimci abin da na faɗa? Ni gobe ba zan yi maulidi ba, zan yi azumi. Idan an ce me yasa na yi azumi, sai in ce na yi shi ne saboda Annabi Muhammad ya yi. To duk wanda ya azumi gobe ya yi maulidin manzon Allah. Duk ran Litinin in kai azumi kai maulidin annabi. In ko baka yi dan haka ba, baka da lada. Domin annabi da kansa ya faɗa a cikin hadisin Muslim, hadisin Qatadatu, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Aka ce annabi, me yasa kake azumin ranar Alhamis? Yace ranar Allah yake daga ayyukan bayi, ina so a karɓi aiki na da tsarki.
Na azumi da kame baki zuwa ga Ubangiji Maɗaukin Sarki. Aka ce masa, to me yasa kake azumi ran Litinin? Yace zaka yawmun wulidtu fihi, ranan Litinin aka haife ni, to ina yin wannan azumin ne don na gode wa Allah da samar da ni. Kaga annabi saboda shi ya san waye shi. Abu guda biyu annabi bar mana ba: girmansa na ya nuna cewa ya gode wa Allah akan samunsa, sannan kuma tausaya ma al'ummansa duk wanda ya asaran samun annabi. Lokacin da annabi zai bar duniya sai da ya gaya wa sahabbai ya ce ina yin ta'aziyya ma wanda ya rasa ni bai ganni ba, saboda ya san zai rashi babban rashi. Saka ba tsawaita magana zan yi ba, kamar yadda aka sani muna kira ga al'umma mu so annabi Muhammadu, mu girmama annabi Muhammadu. Kowane lokaci idan aka ce watan haihuwar manzon Allah ya zo, akwai bala'in da yake zuwa. Shi al'aran Allah, Allah bai taɓa sako ni'ima ba tare da ni'ima a tare da ita ba. Yanzu wannan watan da muke gani ni'ima ne, shi ya kawo mana haske. Amma kuma kafin wannan wutan ba mu san lantarki kayan shokin ba. Da za ka je ka kama wayan tsirarar wayan sai ka ji shokin ya kama ka. Sai da ni'ima in ya zo, Allah yakan haɗo ni'ima ne da ni'ima a tare a lokaci ɗaya. Wannan yasa duk lokacin da watan haihuwar annabi ta kama, wasu su kuma Allah ya jarabce su. Lokacin da kai kake jin farin ciki, su kuma suke jin bakin ciki. Musulmi ne zai hau mimbari da sunan malami ya kama sunan mahaifan annabi Muhammad ya zage su. Ba dan kuma ba shine saboda wai ku da kuke murna ya bata muku rai. Lokacin da aka fara sha'anin maulidi ana murna da maulidi, wasu malaman suka fito suka ce a'a, ai ran Litinin ne aka haifi annabi, to ran Litinin ya rasu. To ku ashe murnan bakin ciki, ai murnan mutuwa kuke. Ko da yaushe dai sai kai mamaki ka gani a lokacin da ku kuke yin wani abu mai kyau, a lokacin kuma wanda shi yake kin ku shi kuma zai juya abin zuwa ga wani abu mai muni. To amma abin da nake so in kira musamman ga masu zagin iyayen annabi, dan yanzu lamarin har ya zama ruwan dare. A da an yi magana wani ma ya fake yi ƙarya ya ce wai ai kaza ne, ai kaza ne. Wallahi in ka zagi iyayen annabi dan ka ɓata wa mai yin maulidi rai, baka cuci mai maulidi ba, ka cuci kanka. Duk wanda ka faɗi ya haɗa ka faɗa da annabi dan ka yi faɗa da shi, to ya gama da kai. Yanzu kawai dan ka ɓata wa masu maulidi rai sai ka zagi iyayen annabi. To wannan yake sa ka gane cewa mai yin maulidi na kan babban alkhairi. In dai wai dan a ɓata maka rai annabi za a taɓa, to ka yi nasara. In dai dan a ɓata maka rai annabi za a taɓa, Allah ka yi nasara. Saka mu kiyaye yan uwa, kada mu bari wani ya sa zuciyarmu yana hararo irin wannan abin ga iyayen annabi. Wallahi babu wani laifi da mutum zai wa Allah a yau kamar zagin mahaifan manzon Allah. Domin zagin mahaifan annabi Muhammadu ba ƙaramin haɗari ba ne. Kana so iyayenka su shiga aljanna? Kana so mahaifiyarka ta tsira? Kana so mahaifinka ya tsira? Amma kuma wanda kake son ka tsira ta sababinsa shi kuma kana dulme iyayensa. Me suka maka? Wani laifi iyayen annabi Muhammadu suka yi? Da an fara magana zaka ce annabin rahama, annabin rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, amma rahaman bai kai ga iyayensa ba, kai kuma ya zo ga iyayenka. Ko a ruwan bagaja babu sunanka balle sunan iyayenka, amma kuma kana maganan kai iyayenka za su je aljanna, shi kuma iyayensa za su tafi wani wajen da kai kake ki. Har mutum ya dage ya nace. Anya wannan ba kwangila ne da ake ɗauka daga Yahudawa ba? Akwai mutane da dama da sun ridda akan wannan magana. Da a zo gari ne kawai mutum ya dinga jawo ayoyin Alkur'ani yana gaya muku irin yadda Allah ke faɗin sai tuna Maryam cewa Allah ya zaɓe ta, ya zaɓi iyalanta, ya yi kaza, ya yi kaza, ita siddiqiya ce. Sai ya ga muku bayani kuma sai ya ɗauko muku magana ce amma mahaifiyar annabi kaza, sai ya zagi iyayen annabi. To a nan sai kuma wanda za su zo su riddattar da ku sai zo sai muku to da Allah in tambaye ku, annabin da bai iya ceton iyayensa ba kai zai cece ka? Annabin da ake maganan duk duniya gaba ɗaya ran kiyama kowa yana neman yadda zai shiga aljanna, har annabawa sun rasa da su tsira. Sai a zo wajen manzon Allah, annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha, yau ranan nawa ne. Allah ya ce yau la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, rana ne da bazan taɓa kunyata annabi Muhammadu ba, amma a ranan sai kowa in annabi ya ce wuce, Allah sai ya wuce wuce, amma iyayensa kuma sai a ce su kuma su yi wani waje. Wani irin tani muke kaiwa? To duk wanda yake fatan ya tsira ya bar annabi ta hanyar cutarwa. Kar ka yadda ka cutar da manzon Allah. Ka girmama annabi, ka girmama iyalan gidansa, ka girmama iyayensa, ka girmama masoyansa. Allah kuma ya saka da alkhairi. Su kuma ɗalibai da suka samu karatun Alƙur'ani, ku sani Alƙur'ani abu ne mai daraja.
Abu ne wanda idan mutum ya bar shi na rana ɗaya, to shi kuma zai baka na nisan kwanaki. Saka ka yawaita karanta Alqur'ani daga ran da ka sauke ranar da ka fara karatu. Allah ba mu nasara, Allah ya sa mu cika da imani. Shehunan mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu rahma, iyayen mu Allah ya ji kansu, malaman mu Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu kyakkyawan rayuwa, ka sa mu mutu muna kan wannan tafarki na girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi hakka qadri midar al-azim. Alhamdulillah.